Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Tumbin Giwa Gagara Ƙato Ɗauka, in ji 'yan karin magana. A wannan kafa ta Tauraruwar Arewa TV da ke nan Kaduna a tarayyar Najeriya, wacce take yaɗa shirye-shiryenta a sashin yanar gizo a ce a kan YouTube, inda ake kallon mu da zarar an danna Tauraruwar Arewa TV za a gan mu. A ga masu hulɗa da manya-manyan wayoyi kenan, Android ko kuma ƙananan wayoyi da suke iya shiga a sashin yanar gizo na YouTube. Yau a cikin wannan shiri namu wanda ni Najib Mustapha Bawa Tsafe zan gabatar, a yau ina tare da Dr. Aliyu Ibrahim Kankara, malami a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsin-Ma. Dr. Aliyu Ibrahim Kankara, wanda sunan shi ya tambari dangane da abin da ya shafi tarihi da kuma nakaltar bibiyar waƙoƙin daktan mawaƙa Alhaji Mamman Shata. Yau Dr. Aliyu Ibrahim Kankara shine baƙonmu da za mu kasance da shi a cikin wannan shiri tare da ku. Dokta, da ni da sauran al'umma muna maka barka da shigowa wannan kafa Tauraruwar Arewa TV. Ya aka yi da jama'a?
To lafiya lau, ya hidima, ya sanyi.
To ya Dutsin-Ma za a ce ko Dutsen Ma a makarantar Katsinawa kenan?
Dutsen Ma kalmar take.
Dutsen Ma.
Eh.
To kamar yadda ne masu sauraro bayani, yau za mu tattauna ne a cikin bayanai da muke samu, wanda ko a kwanakin baya masu bibiyar wannan kafa sun ga yadda Dr. Aliyu Ibrahim Kankara ya ba mu bayanai dangane da abin da ya shafi tarihi da kuma waƙoƙin na Alhaji Mamman Shata, inda muka yi bayani akan kuriga, wato rehearsal, yadda Shata baya yin rehearsal ɗin wasu waƙoƙi da kuma yadda ababen suke kasancewa. To yau za mu ɗora ne dangane da abin da ya shafi a farauta irin ta Alhaji Mamman Shata da ake cewa yakan shiga daji, a dazuka farauta, da abin da ya shafi har ma da kadojin shi da kuma mesoshi da waɗansu ababe dai da suka shafi mu'amalar Shata da dauji. Dakta, ka ji abin da za mu tattauna. Shin za a yi kiran Alhaji Mamman Shata a daktan mawaƙa ko baya ga waƙa kuma a ce mashi mafarauci misali?
Eh, ƙwarai da gaske, ba ma farauta ba ma kawai, wato ina ganin saboda baiwa da sadaukantaka da Allah ya yi mai. Duk hulɗar da ya shiga ciki zaka ga ko dai ya zarra ko kuma ya fice a wurin. Kamar yadda na ce maka, in ana zaune ana hira da Shata, maganganun shi ma abun al'ajabi ne. Mutane in kana zaune da shi ba za ka so ya daina magana ba, sai ka ji taɗin shi na da daɗi. Wasu sukan ce ma taɗin Shata ya yi waƙar shi ma daɗi.
Wato hira kai da shi.
Hira kai.
Hira tsakaninku.
Hira tsakaninka da Shata ya yi ka zanna ka saurari waƙa tai. Duk da yake akwai zalaƙa da kuma hikima da azanci a cikin waƙoƙin shi. To taɗin shi a zauna ana hira ya yi ba da al'ajabi.
A kan waƙa sama.
Akan waƙa. Ahmadu Doka Mai Kukuma ya ce mani idan mutum 1000 suka taho, ka san 10 at least daga cikinsu amma baka san saura ba. In akwai Shata a cikinsu amma baka taɓa ganin shi ba, baka kuma san shi ba, baka kuma san yana cikinsu ba. A cikin mutum 1000 ɗin sai ka ga ya hita daban. Ka ce ga mutane can sun kai mutum 1000 tahe, amma na ga da wane da wane da wane, wanan nan da waɗanda ka sani mutum 10 su za ka faɗi. Amma ka ce daga cikin sauran waɗanda ban sani ba cikin mutum 1000 nan ga wani can mai kalangu, gashi can ɗan siriri dogo mai babbar riga fara. Shatan ne kake nunawa saboda ka ga ya hita daban da sauran mutane. Wato shi sadauki, in Allah ya mutum sadauki, duk abin da ya yi sai ka ga ya koma abin al'ajabi. Tun da wannan bagire da muke so mu tattauna a yanzu yana magana akan farauta, to bari mu sauko ƙasa ɗas daga kan duk wasu baiwawaki, su waƙa, su taɗi, su sauran noma da ya
Da rawa da yi da can.
Duk waɗannan duka ka tura su waje, yanzu bari mu ɗauki farauta. Ya gaje ta wajen mahaifi ne.
Ta farauta.
Farauta.
Shiga daji neman damar daji.
Eh, kuma kasancewa ita ƙasar Musawa kewaye take da dazuzzuka a wancan lokaci, lokacin da Shata ya tashi, ya kuma tashi ya ga baba ne na farauta, yana zuwa neman namun daji, yana tafiya aikin gayya gonakin mutane, yana zuwa gona, kuma shi Shata ana tura shi yana zuwa kiwo, kuma ana zuwa ba kadoji abinci tare da Shata tun yana ƙarami da shekara 4. In an je, in uban zai ba su, zai jefa musu nama, sai su riƙa tsalle suna hawa kan taguwar Shata. Shi kuma yana gudu, 'yan ƙanana kamar ƙadangaru. To tun yana gudu har ta kai ga ya fara sabawa da su. To waɗannan abubuwa, yawan zama bakin dam ɗin Musawa da shi baba ne yake aikin lambu.
Wanda yake zuwa yana tsare kadoji, yana hana yara su riƙa jefa musu barkono. Ai shi ne asalin mallakar kadojin da baban Shata ya yi tun kafin ma a haihi Shatan. To da Shata ya tashi ga irin waɗannan hidindimu, duk sana'o'in baban Shata ya yi su ne cikin daji, cikin ruwa da kuma nan eriyan Musawa ƙauye. To sai ya tashi da wannan al'ada. Ka san shi yaro ƙarami, abin da ya tashi da shi yana ɗan ƙarami da shi yake girma.
Na'am.
Da kuma shi yake tsufa. To Shata har ya girma, har ya tsufa, har ya mutu, yana da sha'awar duk abin da ya shafi ruwa ko daji. Su ɗin kihi ne, kamun kadoji ne, kiwon kadojin aje su a cikin ruwa, neman dabbobi ne, namun daji, neman gwankaye ne, ɓaunakai ne, duk dajin ƙasan nan da ka sani, ƙasa arewacin Najeriya, jihohin nan 11, ba inda bai taka ba ya yi farauta. Akwai Alhaji Ɗayyabu Karmanji, wanda shi mafarauci ne, ba mawaƙi ba ne, ya ce ko bai taɓa yi ma Shata anshin waƙa ba. Amma sun yi zama da Shata ya yi shekara 30 suna tare. Abin da ya haɗa shi da Shata har suka yi abotaka suka zama aminai shine farauta. Ƙarfe 12n dare Shata zai bugo mota tai ko marsandi ko kuma wancan pickup zamanin da Yakubu Gowon ya bashi. Ya zo ya ƙwanƙwasa gida a nan Mai Ruwa kan hanyar Kwata Tsahi.
Mai Ruwa dam.
Mai Ruwa, Mai Ruwa wannan gari na Karmanji.
Na kan hanya.
Ka san Karmanji sunan garin. Idan ya buga gida zai taso ya buɗe mai dama, da ya taso zai buɗe, sai Hajiya Aisha mata tai sai ta ce yanzu haka Shata ne. Ba mai buga ma cikin wannan talatainin dare in ba Shata ba. Idan ya buga mai sai ya ce ɗazu wani mafarauci ya zo ya bashi labari waɗancan duwatsu na Tsahi. Duwatsun nan na Tsahi wanda in ka wuto daga Funtua kan ka shiga Tsahi. Daga nan dama da hanya da kuma hagu da hanya.
Nan kwanoni kenan.
Kan wannan kwana. Ba akwai duwatsu ba?
Haka.
To Shatan zai gaya mai ce wani mai farauta, wato wani maharbi ya zo ya bashi labari a gida cewa an ga wata baƙuwar mesa a kan wannan duwatsun. Shi ya sa ya zo ya biyo mai su tafi tare su je su kaso ta. Sai ya wanke ido nai ya ce to mu tafi, saboda ni duk lokacin da ka zo shirye nake mu tafi. Kowane irin bacci nake yi. Har Shatan ma ya leƙa sai ya ce mata yau fa zan ɗauke mai gidanki. Ki yi haƙuri za mu tafi daji da shi.
Cikin talatainin dare.
12n dare. Sai ita kuma Hajiya Aisha zai ayo to ni ina ruwana, ai abu ne na aboki da aboki, na amini da amini. Ku yi ta tafiya ku, Allah ba da sa'a. To idan Shata ya ɗauko shi da mota suka zo nan duwatsun nan na Tsafe, sai su yi fakin bakin hanya. Sai ya ce rabu da su, ƙarya nake yi. Ba wata mesa, ba wani mafaraucin da ya zo bani labarin wata mesa. Dama kawai na yi bushasha ta ne. Yau ban jin kwana gida, so nake kawai in ɗauke ka mu taho nan mu yi ta hira. Sai su zanna daga bisa kan waɗannan duwatsu. Wallahi tallahi nan za su zanna har gari ya waye.
Su ta hira.
Su ta hira, in gari ya waye su dawo gida. Ya aje shi nan shi kuma ya wuce gida.
Ya aje shi nan Mai Ruwa shi kuma ya wuce Funtuwa.
Ya aje shi Mai Ruwa shi kuma ya wuce Funtuwa. Idan ruwan sama ya sauko komun yawan shi, Alhaji Ɗayyabu Karmanji ya ce lokacin da yana matashi, da tsoron ruwa yake kamar akuya. Tsoron ruwa yake. Amma Shata ya nuna mai rashin tsoron ruwa. In ruwan sama ya sauko, ai garinku ne dai ka san wurin. Ba ta inda za ka bi ka fake. Ba itatuwa wurin.
Ba mafaka.
Nan ruwa zai buge su, ɗari nan zai buge su, iska nan za ta buge su, ƙwari na cikin daji irin masu mugun cizon nan da irin sanyin nan mai shiga cikin ƙashi na hunturun ɗari. Nan sai kowa dai, sai dai su maƙale bayan juna. Wannan ya maƙale bayan wannan, wannan ya maƙale bayan wannan, su zanna su yi ta wannan abu. Idan suka tashi suka shiga farauta cikin daji, shi Shata Allah ya mai wani abu guda, yana fa da tsoron maciji. Duk kasa, duk inda take zai je kama ta, ya kuma kashe ta. Wani sa'in ma zai tura hannu fa, ya tura hannu ya ɗauko ta. Kasa duk bala'in ta zai je kai mata abinci kuma zai jawo ta. Ya sha kashe kasa, ya kashe ta ya daddatsa a zubo naman ta cikin kwalaye a zo a kawo gida a yi bandan naman. Amma fa tsoron maciji yake ji.
Kuma?
Yo ai duniya duk wanda za ka tambaya mafarauci ko kuma mai farauta ko kuma mai yawon halbi, abu uku yake ji ma tsoro duniya.
Mene mene ne?
To daga maciji, sai damisa, to daga nan sai zaki.
Uku nan.
Saboda su ne baka ganin wasansu, baka ganin murnarsu, baka ganin hushinsu. Damisa idan tana wasa da ɗiyarta baka ganin murnarta. Maciji in yana wasa da ɗa ne baka ganin murnar shi. To duk mai farauta duniya tsoronsa yake yi. Saboda haka da Shata ya ji kabar, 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 sai ya ce ma Ɗayyabu, menene haka? Sai ya ce ai maciji ne, sai ya tsugunne. Shi Alhaji Shata sai ya tsugunne, sai ya ɗauko kuɗi ya miƙa ma Ɗayyabun. Sai ya ce to ka tafi nearby village.
Kusa ga wani ɗan ƙauye.
Ƙauye na kurkusa. Duk inda suke ƙauye na kusa, je ka sayo cocila da batiri, ban gusawa daga nan. Wallahi.
Sannan shi ya matsa.
Ɗayyabun zai tafi ya je ya sayo batiri da cocila a yi mata sabon zubi, ya taho ya miƙa ma Shatan. Sannan Shatan ya miƙe sai ya haska, sannan sai su wuce. Shi yana tsoron maciji. Ya ce mana wata rana a dajin Birnin Gwari da maraice sakaliya, sakaliya wato wajen ƙarfe 5 na maraice. Shi ya tafi da bindiga ya yi mata ɗuri ya tara gabas, shi kuma Shata tara yamma.
Da bindiga?
Dajin suka kasa gida biyu. Shi wancan ɓangare ya rufe wancan ƙofa, shi kuma Shata na wancan ɓangare. Gwankaye suka taho, gwanki. Garken gwanki sun kai wajen 30. Ya ce mun tun zamanin Yakubu Gowon. Wajejen 1973 ya ce sannan an ba Najeriya, sannan an gama yaƙin basasa da shekara 2. 73 kenan. To da ya taro su ya raraka halbi da suka yo ciki da gudu daga gabas sai suka yo yamma. Wannan garken gwankaye. Sai ya riƙa ihu yana ce ma Shata, to ka tarba ga sunan na koro ma. Ya ce to shikenan ina zuwa. Da suka zo da ya diddibi na gaba ya ɗirka mai bindiga bisa kan goshi. Sai ya wulƙita ya tsalle ya faɗi ya faɗi sai ya faɗa cikin wani kwazazzabo cikin wani rami. Saura sai suka arce. To da Ɗayyabu ya rugo da gudu sai ce ka same, sai ce na same, sai ce yana ina, sai ce ga yana ciki. Sai Ɗayyabu ya leƙa cikin kwazazzabon duwatsun nan daga can ƙasa. Sai gan shi ya faɗa yana ta bleeding, yana ta zubda jini shi gwankin. Yana ta zubda jini amma ya ƙi mutuwa. Bai mutu ba da ran shi. Sai Ɗayyabu ya ce ma Shata to shiga mana ka ida shi, sai ce a to wannan kuma ai sai kai mai tsumburkai sai ku, saboda ni farauta haye ne mata. Ba ni shiga tun da ka san gwanki shege ne, wobuwa ke gare shi.
In ji Shata?
In ji Shata ce wallahi ban shiga. Na dai harbe dai bisa kan ƙasa. In na afka mai nan ban san abin da zai faru ba. Sai dai ka shiga. Tunda ku ku ne mahalban na usula.
Shi Ɗayyabu.
Shi Ɗayyabu. Sai Ɗayyabu sai ya faɗa ciki sai ya ƙara harbin shi da bindiga sai ya faɗi. To daga nan da aka hito sai aka jawo 'yan bankwai. 'Yan bankwai su ne wato karnukan farauta. Ba kare ba na dabba wanda masu farauta ke taya da su, a'a, karen farauta. Mutane ne masu bin mafarauta, amma su ba farauta suke ba, ba su harbi.
Wato kamar a ce karen mota wanda ke bin mota kenan.
Yawwa. Idan mafarauta sun kashe dabba, sai 'yan bankwai su ɗauko, sai su je nearby village su miƙa wa mahauta su yi fawa ta su saida. Idan na saidawa ne. Idan kuma ba na saidawa ba ne, sai su yi fawa su ajiye wa mafarauta su zo su ɗauka.
Su 'yan bankwai kenan.
Kuma a biya su. To mai yin wannan sana'a shine ɗan bankwai. To aka kira 'yan bankwai suka zo su shidda. Aka jawo gwanki ga Shata ga Ɗayyabu Karmanji ga waɗannan mutane su shidda, aka ce to su ɗauka su kai layin mahauta, shine nearby village, shine ƙauye mafi kurkusa da inda aka harba wannan gwanki. Ya riga ya mutu. Sai aka ce su ɗauka su kai. Sai biyu daga ciki suka duka, da suka ɗauka sai da suka jefa shi suka caɓe. Shi gwankin suka jefa suka caɓe, suka yi gaba, sauran huɗu suka bi su. Ka san abin da ya faru? Kahin su kai layin mahauta, ya yi masu nauyi, ya masu wobuwa, ya koma kamar nauyin giwa.
La hawla wala quwwata.
Shidda ɗin nan, su shidda nan da ƙyar suka kai shi, yadda ka san sun ɗau mota.
La hawla wala quwwata.
Da ƙyar. Kuma namiji fa aka kashe fa.
Shi wannan gwanki ne?
Shi wannan gwankin sanda aka hiddo shi aka birkice sai gashi al'aura ce, namiji ne. Amma da aka kai shi can wurin aka birkice sai ga mace.
Saboda waibuwa irin tashi kenan.
Saboda wobuwa irin ta gwanki.
La hawla wala quwwata.
Wato Shata ya tsaya a matsayin shi na waƙa. Amma tsumburkai na dawa, wato asiran da ake yi a daji wanda mutum zai shiga duhu dabba ba ta ganin shi, shine tsumburkai. Ko kuma biri. Ba biri ba wannan naka na dabba. Da an ce biri, in mafarauta suka ce biri, suna nufin asiri wanda ake yi ga ka ga dabba iri-iri amma ba ta ganin ka. To da tsumburkai da biri Shata bai da su. Kuma galiban Alhaji Malam Idi Goga, banda shi Ɗayyabu Karmanji, akwai Idi Goga wanda ya ban labari jiya, shi ma sun kewaya daji da Shata, sun kai shekara 40 suna hidima harbi da Shata. Shi Malam Idi Goga abin da yake gaya mana, ya ce yana tamanin inda manyan suke Shata bai cika son shiga ba. Wato kamar su tunkiyar dawa. Tunkiyar dawa ita ce kamar damisa. To bai cika son zuwa wurin ba. Nan dai gehe-gehe yana tare da su mafarauta, kuma shi ma mafaraucin ne na ina, sai ya kwan biyu bai ci abinci ba. Sai a yi ta hidima cikin daji. Abun ne ya riga ya shiga mai jiki yadda ka san waƙa ta kama shi, haka farauta ta kama shi.
Ya Wazirin Shata ya ce mani ya gaji farauta wajen mahaifin shi, saboda waƙa da ya gada ai wajen uban uwa ta ya gada, kakan shi na wajen uwa ya gaji waƙa. Kiɗin noma da yake yi.
Na'am.
Ya ce to da ya gaji farauta wajen baban shi sai ya zo riƙa farauta, amma saboda sun haɗe da Shata 1960 a Funtuwa, lokacin da ya taso daga Kano, saboda ya ga Shata ya hishi fitina harbi, ya hishi fitina, fitina san harbi. Dole ya je kasuwar Tafoki ya sai da bindigogin shi. To ya ga wanda ya ci uban shi.
Ya je da harbin ma kenan.
Ga wanda ya yi shi to, ga wanda ya dama shi ya shanye, sai kawai shi ya ritaya ba harbin, sai dai riƙa raka Shata dawa. To idan aka je daji in suka fahimci ba su son ai kwana, kwanan daji. Idan aka kwana aka wuni ba a ci abinci ba, da Mati Bamba da Ya'u Wazirin Shata da Shatan, aka kwana aka wuni ba a ci abinci ba. Su kuma suna so nan su dawo gida a kwana gida. Ka san abin da suke mai? Sai su haɗa kai da ya gaba zai ce, "Kai, la, subhanallah, la ilaha illa, ga maciji." Ya ce, "Yana ina, ina ne?" A ce, "Gane, gane, kaka taka shi, kaka." In lokacin damina ne, lokacin ciyayi. Sai a ce, "Ga nan, kaka taka shi Alaji." Sai Mati Bamba ce, "Gane, ya bi ta wajen ƙafafunka."
Sai a ba su tsoro kenan a lokacin.
Su ba shi tsoro, sai ce, "Kai, subhanallah. Dan uban ku kun san wannan daji akwai mace zai. Haba Alhaji, ai mu wannan daji ai mace zai ke gare shi. To kai, abin da ma za a kai mu ma duk sararin nan ma mu bar shi mu canza wuri." Sai Mati ce, "Kai, duk inda muka je duk dajin da mace zai," sai ce, "To a taima gida, a tai gida ba haka nan."
Sai ya fushi kawai.
Sai a fushi sai a tai gida.
Wato su mai dabara kenan.
Wata rana Ya'u ya ce mana a dajin Birnin Gwari suka kwan biyu shi da Shata su kaɗai. Su buga nan, su hwaɗa can, su afka can, su afka can. Babu abincin kirki, da rani ne ba da damina ba. Babu kayan itatuwa, babu inabi, babu haka su gwaba da abin da su mangwaro. Suka rasa abin, ya rasa abin. Shi da Shata wani babban Bafulatani bai damu da abinci ba. To daga nan sai ya ce mai yana jin yunwa, sai ya hiddo kuɗi ya bashi shi Shata. Ya ba Ya'u kuɗi ya ce to ya je nearby, nearest village.
Ƙauye mafi kusa.
Mafi kusa. Haba, yana zuwa da ya ga kwalta kawai sai hau mota sai ya taho gida Funtuwa, kawai ya bar shi can. To, makaɗan Shata da 'yan anshi suka ce mani idan ana fashi.
Menene fashi?
Ranar fashi, ranar da ba a zuwa biki, ana zanne gida ana hutawa. A nan Funtuwa.
Ba kiɗa, ba waƙa,
ba kiɗa, ba waƙa, ba biki, ba komai, ba ɗaurin aure, ba suna, ba biki, ba zuwa gaisuwa.
Ana zaman gidan ne.
Kawai ana zaman gida. To da an yi azahar dama galiban suna zanne ƙofar gida suna hira, da sun ga hito da bindiga. In ka tashi ka ruga,